بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ووسيلتنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، mai girma limamin garin Malumfashi, Sheikh Malam Muhammad Kabir, manya-manyan masu girma tun daga na sama har zuwa ƙasa, manya-manyan muƙaddamai, shehunnai, yan uwana baki ɗaya, masoya manzon rahama waɗanda suka haɗu a wannan gagarumin maulud.
Allah ya kun shanye shi.
Wato mazanmu da matanmu, ina mana gaisuwa ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komi, da ya ja rayuwar mu ya nuna mana wannan rana mai albarka, irin lokaci da muka saba zama a kowace shekara a wannan unguwa, wannan ƙofar gida na Alhaji Muhammadu Siraj. Allah ya jaddada rahama ga mahaifinsa, ga mahaifanmu, ga dukan jama'a musulmi baki ɗaya. To yan'uwa, a shekarar da ta wuce an bani maudu'i, to amma yanzu an bani buɗaɗɗen ajanda. To sai na ga tunda da yawa ana kiran maulud ɗin na sha'irai, kuma shi'ir ko madahu ajanda ce daga ajandoji na al-ihtifal bi dhikra maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. To na ga ya kamata mu magana kan wannan ajanda, kasancewar tun da muke ta jin madahu, madahu, madahu ga bayin Allah. Allah ya saka masu da alkhairi. To yan'uwa, idan muka ce madahu, sau da dama mafi yawan madahu ɗin nan ana yin shi a nazamance, a iya cewa shi'iru, wato waƙa, tunda tun ɗazu muke jin baitoci, baitoci, baitoci. Dukan baitocin da suka gabata, yan'uwa, yabo ne na manzan rahama. Shi kawai yabon manzan rahama lamari ne mai mahimmanci, tunda Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci manzan Allah kuma ya tarbiyyance shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Allah mahalicci na ya tarbiyyantar da ni kuma ya kyautata tarbiyya. Shi wanda ya tarbiyya, Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sai ya kalli wanda ya tarbiyyantar, sai ya yabe shi, ya ce mashi: "Wa innaka la'ala khuluqin azimin." Kai, ya Rasulallah, hakika kana kan ɗabi'u masu girma. Wannan yabo ya kai ga yabo. Kamar a ce ga wani ƙwararren profesa ya zo ya ba wani ɗalibi karatu, kuma farofesan nan ya kalli ɗalibin ya ce: "Kai wane, gaskiya ka karantu." To kamar misalin haka, Wannan shine tushe na yabo. An tambayi Sayyida Aisha, yarda Allah tabbata gare shi, kaifa kana khulqu rasulillah, ya ɗabi'un manzon Allah suke da Allah ya yabe shi? Sai ta ce kana khulquhu alquran, ɗabi'unsa baki ɗaya alqur'ani ne. To yanwa, musamman sha'irai, suna yin lamari mai mahimmanci kuma wanda yake zai sada su ga manzon rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi sahihi da Bukhari ya ruwaito yana cewa inna mina shi'iri la hikima. Wato a nan wurin manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da waƙa, kuma har ya nuna lalle akwai hikima a cikin waƙa. Shi ya sanya Larabawa suka yi ta'arifin waƙa, suka ce kalamun mauzunin muƙaffa. Ita waƙa zance ne aunanne mai kafiya. Kenan tana buƙatar, ba kowa zai iya ma yin waƙa ba. Tarin ilimin mutum bai sa yi waƙa, tarin shehuntakan mutum bai sa iya yin waƙa. Mauhiba ce, tare da mauhiba ce kuma wani zunzurutun ilimi ne na musamman. Wato wani fanni ne ita waƙa ta musamman, a karance ta, a yi ta tsare. Shi yasa suka ce kalamun mauzunan muƙaffa. Idan aka biyo zunzurutun tushe na ilimi na yin waƙa, tun lokacin magabata akwai babban shehin malami da ake kira Khalil bin Ahmad Alfarahidi ko Alfarhudi. Shi Sayyidi Khalil a zamaninsa sai ya ga jama'a sun rinjaya a wajen ilimi na nahawu, ai ta Sibawaihi, Sibawaihi, Sibawaihi. Sai ya roƙi Allah, ya ce ni ma ina fata a ce ga wani ilimi zai fita a ƙarƙashina. Sai ya ce bari ya tashi ya tafi ya ziyarci ɗakin Allah, sai ya je Ka'aba ya yi wannan roƙo don a ba shi ilimi na yin waƙa. Shi ne aka waƙe wannan tafiya ta Sayyidi Khalil bin Ahmad Alfarahidi. Suka ce ilmul Khalili rahmatullahi alai sababuhu mailul wara li Sibawai, فخرج الإمام يسأل الحرام يسأل رب العرش من فيض الكرام، فزاده علم العروض فانتشر بين الورى فأقبل له البشر. Suka ce wannan ilimi na Khalil, dalilin sa ya ga mutane sun karkata a ilimin nahau, shi ma sai ya tafi Ka'aba ya roƙi Allah, Allah ka fitar mana nima da wani ilimi yadda ake ta Sibawaihi Sibawaihi, ni ma a riƙa faɗar cewa ni ne tushe, ni ne jagaba a wannan ilimi. Da ya je ya roƙa, sai kawo Allah ya karɓi roƙonsa, sai ya ba shi wannan ilimi. Shehu Khalil yana dawowa sai ya ta tunani, to ya zai yi? Sai ya shiga kasuwar garinsu, sai ya bi layin 'yan gwangwan, kamar masu irin buga gwangwan. Yana zuwa sai ya ji wani ya buga ƙarfe ya ce kwal, sai ya shiru. Sai ya ce to kwal ɗin nan da aka ce a nan ilimin nawa zai fita kenan, ya zama harka sukun. Ya ji wani ya ce kwaba, sai ya ce to harka harka. Da wani da aka buga ya ce kwakwal, sai ya ce a to harka harka sukun kenan.
To haka sai fitar da tsari na nizami na yadda zai tafi da taf'ilolin waƙa. Sai Allah ya tabbatar mashi da ilimin, sai ya ba su suna, sai ya ce sababin hafifon, wato in ya zama harka da sukun ne, in ya zama harka harka sai ce sababin thaqilun. To nan ya samu watadun majamu'un, watadun mafaruqun, fasila sugura, fasila kubara. Da waɗannan asbabu da autadu su yake haɗawa, sai ya fidda taf'ila. Tafa'il ɗin suna da yawa, kuma sai ya riƙa rera waƙa a kansu, kamar ya fidda fa'ilatun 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 misali. Sai ya fidda wata mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun, wanda kan waɗannan taf'ilolin su ne asali duk mawaƙanmu suke tafiya da su tun daga Larabci har aka zo ga Hausa. Sai ya rera su, ya ce mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Kamar misali wani baiti da Hassani ya yi: innar rasula la nurun yustaba'u bihi muhannadun min siyufillahi maslulu. Lalle rasulu fa haske ne da babu yashi, mai haska haska ki babu kokwanto. To haka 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 sai ya tafi da shi. Wata taf'ilan sai ka ji ta mutafa'ilun mutafa'ilun, har dai aka zo ga wata taf'ilan fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. To waɗannan su ne tushe na tsara baitoci. A cikinsu idan ya yi baitocin, baitin sai ya zama kuma muƙaffa mai ƙafiya. Ita ƙafiyar nan sai aka yi ta kala-kala. Akwai ƙafiyatu sadari wal ajaz. Wato idan aka ɗauko dango na baiti na farko, shi ake kira sadarul baiti. Shi kuma ɗangon na biyu shine ajazul baiti. To sai aka tsara kafiya, idan ka ɗauko ƙarshen ɗango na farko, abin da ya ƙare da shi, to na biyun ma da shi zai ƙare. In ka ɗauki na uku, abin da wato baiti na gaba, abin da ya ƙare da shi sadar ɗin ɗango na farko, to ajazuma da shi zai ƙare. Idan muka kalli Ruhul Adab na Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, irin wannan tsarin yayi. Sai ya ce nasihatun minni ila ikhwani, kaga ya ƙare da ni, faltamsiku tariqatat Tijjani, kaga ni dariqa mahadil fadli war ridwani, nan ma ni, ussisa bis sunnati wal furqani, falasta fi akhdhi tariqi tarbahu, kaga ya ƙare da huna, illa idza kunta dawaman tasluhu. To sai ta tafi haka haka haka. Da za ka ɗauki littafin fiƙihu na Ƙurɗaba, shi ma sai ka ga irin wannan ya ƙare. Za ka ji yana cewa a ciki da ya magana shika-shikan musulunci, Ya ce ƙawa'idul islami khamsun fa'alami. Kaga mi ma ja a fi nassil hadisil muhkami, awwalu hat tauhid was salati, thumma zakat, thumma salatu ba'dahu zakati, wa hajj baitullahi lil musta'i, dhaka alladhi bi ashrafil biqa'i. Kaga duka kafiya ta sadaru da ajazu. To sannan da kafiya kuma ta ƙarshen baitoci da mutum zai yi ita waƙai mutallafa ce, wato tana da baiti uku, ƙwar uku kenan, ko murabba'a mai ƙwar huɗu, ko muhammasa mai ƙwar biyar, ko sama da haka. To ita ba ruwanta, kowane ɗango na baiti ya ƙare da kowane irin harafi duk ɗaya ne, amma harfin na ƙarshe lallai ya ƙare da iri ɗaya, haka za ta tafi. Idan yana ƙarewa da ba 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 ba, sai a ce mata ba iya, ko ta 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 iya. Duk irin harafin da ya ƙare da shi, to shi za a ambace shi. To haka ta taho tun asalin tawaƙa, daga Larabci ne aka ɗauko baitocin. To haka har muka zo da wannan wato baitoci na Hausa da muke yi. Kuma tun zamanin sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam ake waƙa, tana da asali. Ko aya ta Alƙur'ani da ta zo, washu'ara'u yattabi'uhumul gawun, ita wannan aya tana da ɓangare biyu, tana da sadaru, tana da ajazu. Ɓangaren ta na farko ya zambaci waƙa wadda bata dace ba, wadda ake ta zambo, ta shashanci, ta wato kawo rashin zaman lafiya, to ba a santa. Ko irin yadda suke zamanin jahiliya, ka ji mutum yana yaban giya ko yana yin tashbib, zurfafawa a cikin gazal a ɓangaren mata, ko kuma kana yana kira a yi wani abu wanda ya saba ma Allah.